أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 12, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allahu da mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imamu Tirmizi alaihi rahmatullah, wanda idan ba mu manta ba, a satin da ya gabata mun karanta hadisin ƙarshe daga babu ma ja a fi hijami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ishaq ibn Mansur da ya ce an ba'ana Abdulrazak, Abdulrazak ya ba mu labari, an Ma'mar, daga Ma'mar, an Qatada, daga Qatada, an Anas bin Malik, daga Anas ibn Malik, ya ce anna Rasulallahi ihtajama wa huwa muhrim, manzan Allah ya yi hijama yana halin ihrami, bi Malal, a wani waje sunan shi Malal. Shi Malal wani waje ne tsakanin Makka da Madina, wanda tsakaninsa da wato tsakaninsu mil 17 ne daga Madina zuwa Malal ɗin. Annabi ya yi ƙaho a wannan wajen. Ala zahril qadam, kuma a bayan kafan shi ya yi ƙaho ɗin, bayan kafansa, kamar misali a ce an saka kafa, so saman sawu ɗin, a saman sawun sai ƙaho ɗin. To yau dai zamo za mu tashi a hadisi na 370 daga babu ma ja'a fi asma'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babin zai mana bayani akan sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da sunaye da yawa, wanda sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama al-Imamu Suyuti musamman ya rubuta littafi da ya ambace ta da Albahjatu Saniya fil Asma'in Nabawiyya. Ya haɗa sunayen Annabi wanda sun kai sunaye guda 500, sunayen manzan Allah daban-daban daban-daban. Kuma kowa ya san kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye yana nuni ne akan girman mai sunaye din. To Annabi yana da sunaye kaman a Dala'ilul Khairat a farko farkonsa wa Shawariqul Anwar, za mu ganin ma akwai gurin da aka kawo sunayen Annabi zalla, sunaye sama da 100. To shi al'imam at-Tirmizi ya ware babi guda a nan domin ya faɗa mana sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi haddasana Sa'id bin Abdurrahman al-Makhzumi wa ghayr wahidin. حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماهي الذي يمحو الله بي الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا الآقب والآقب الذي ليس بعده نبي. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna li asma'an, ina da sunaye, ana Muhammad, ni ne Muhammad, ana Ahmad, kuma ni ne Ahmad, wa ana almahi, ni ne Muhammadul Mahi. Almahi shine wanda Allah ya shafe kafirci da zuwansa, ya shafe shirka da zuwansa. Alladhi yamhu Allahu biyal kufra, wanda Allah yake shafe kafirci da ni.
Wa ana al-hashir, kuma ni ne Hashir, alladhi yuhsharu nas ala qadami, wanda da a tara mutane a ƙarƙashina. Wa ana al-aqib, kuma ni ne al-aqib. Wal aqib, abinda ake nufi da aqib shine alladhi laysa ba'dahu nabiyyun, wanda a bayansa babu wani annabi. To kaga a cikin wannan hadisin annabi ya faɗi sunayensa daban-daban guda huɗu ko guda biyar ma, ya ce Muhammad. To idan an ce Muhammad, me ake nufi da Muhammad? Muhammad babban suna ne da ya fi dukkanin sunaye. Muhammad suna ne da aka ciro shi daga cikin sifan Allah wanda ake gode masa. Dan idan muka duba za mu ga Ummul Kitab ita ce Fatiha, kuma farkon Fatiha an fara da Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To shi Muhammad an ciro shi ne daga hamada. A Larabci an ciro shi daga masdari na hamada. Idan an ce hamada kuma shine wato ya gode, ya gode. Masdarin shine hamdu daga fi'ilin hamada. Idan an ce Muhammad ana nufin mashkur, mahmudul khisal, abun godewa, mai kyawawan ɗabi'u da nagartattun ɗabi'u. Kuma shi sigatul mubalaga ne, saboda shi ba Mahmud ba ne, Muhammad ne. Muhammad kuma mubalaga ne da yake nuni akan kasratul hamdi wa shukri, yawan gode ma Allah da kuma yawan girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan muka duba wani aya Allah yana ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. In dai Allah zai zamo yana da ɗa, in ji Annabi Muhammad, ya ce to ni ne farkon wanda na bauta ma Allah, ni ne farkon bawan da ya bauta ma Allah. A wani ayan kuma awwalul muslimin, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la fa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ni ne farkon musulmi. To kasancewansa awwalul abidin, ya gode ma Allah a dukkanin matakan da ake bautan Allah. Duk wani matsayin da wani ya bauta ma Allah a wannan matsayin, to annabi ya bauta ma Allah a wannan matsayin. Duk wani matsayin da mala'ika muƙarrabi ya bauta ma Allah a wannan matsayin ko annabi mursali, tun daga kan al'alamul ulwi har zuwa al'alamul sufli, tun daga kan malakut har zuwa mulku da nasutu da jabarut, duk waɗannan awalim ɗin gaba ɗayansu, duk wani wanda ya bauta ma Allah to ya zo ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bauta ma Allah. Dan ya ishe ka tiket ɗin da Allah ya ba mu annabawa na yarda da su zamanto annabawansa, sai da Allah ya ɗauki alkawari da su akan Annabi Muhammad. Ya ce sai kun ɗauka min alkawari akan duk abin da kuke yi na isar da saƙo na idan ya zo to za ku dakatar, za ku bi shi ne. Wa iz akaza Allahu misaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a aqrartum wa akastum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To kowane annabi sai da Allah ya ɗauki alkawarinsa akan in yana cikin isar da saƙo Annabi Muhammadu ya zo, to zai haƙura, zai dakatar da aikinsa. Shi ba zai zama annabi ba, zai zama sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin shi abinda ake nema a gurinsa shine ya zama sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk annabawa lokacin da suke isar da saƙo kowa yana ba da labarin Annabi Muhammad. Ce to akwai annabin da zai zo sunansa Muhammad ko sunansa Ahmad, kamar yadda Annabi Isa ya ba da bishara akan Ahmad ne, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kuma idan wannan annabi ya zo, da ni da ku al'umma na, abinda Allah yake nema a gurinmu shine mu dawo mu biyo shi a baya, sai yanda ya dafa haka za mu ci, yanda ya bayar haka za mu sha. Shi yasa dukkanin annabawa wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nutqatil ilmi aw min shaklatil hikami. Dukkaninsu sun tsaya ne a bayan manzon Allah, a iyakan da manzon Allah ya musu. Suna jiran ya ce a yi gaba su yi gaba, suna jiran ya ce a tsaya su ja su tsaya. Ilimin da suka samu ma duka sun kamfato ne Daga cikin ilimomin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dan haka Annabi da kansa ya ce, ni ne Muhammad, ni ne Ahmad. Ma'anan Muhammad mubalaga ne na ya gode ma Allah, ya gode ma Allah har sai da shi ma Allah ya gode masa, sai ya zama Muhammad. Shi kuma Ahmad shi ma tafdil ne na hamdu, shi ne ya fi kowa godiyan Allah, ma'anan Ahmad kenan. Kuma akwai Mahmud, shi ne abinda sahabinsa yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah da kansa ya tsamo ma Annabi suna daga sunansa. Sunan Allah shine Mahmud fi sama'i wal ardi, kowa gode ma Allah yake yi. Duk wani mai ma aqama salata man abadallaha wa qamat bi rabbiha al ashya'u, duk wani abin da ya bauta ma Allah a sama da ƙasa, ya bauta ma Allah ne da sifan godiya. To Allah sai ya zamo shine Mahmud. Shi kuma Annabi Muhammad ya bauta ma Allah a dukkanin matakan da wani ya bauta ma Allah, sai da shi da kansa Allah ya dawo yana yaban manzan Allah kamar yadda manzon Allah ya yabi Allah. Yasa za mu ga ba abun mamaki bane da Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da Allah da mala'iku ba a taba ce mana ga wani aikin da Allah yake yi ba, ba mu san wannan aikin ba na ibada. Allah Ubangiji shine ake bauta masa da gaskiya, amma Allah da mala'ikunsa suna yin salati, suna arin gizan salati ma Annabi Muhammad. To kaga wannan duka yana cikin godiyar da Allah Ubangiji yake ma Annabi Muhammad. Shi yasa mai yaban Annabi da ya yabi Annabi da bai yabi Annabi ba, shi abin yabo ne, tunda Allah Ubangiji ya yabe shi. A yarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaq. Waye zai yabe ka? Wanda zai yabe ka ma ya yabi kansa ne. Kai kan ya Rasulullahi, Allah mahaliccinka shi ya yabe ka bi asma sifatil khisal, sifatil mahmuda, ɗabi'u mafi girma na nagarta da cika da kamala. To Annabi ya ce shi ne Muhammad. Kuma kada mu manta wannan sunan na Muhammad, saboda tsarkin da sunan yake da shi, Allah mahalicin manzan Allah baya ambatan sunan ya raro sunan ya ambaci sunan. Yaran nan a tashe su daga gurin. Baya ambatan sunan ya raro sunan da ya'un nida'i, kamar yadda yake annabawa Allah yana kiransu da ya'un nida. Ya Adamu uskunanta wa zawjukal janna, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Musa wastana'tuka li nafsi, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan, ya Isa a anta qulta lin nasi, ya Yahya khuzil kitaba bi quwwa, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Duka wannan ya'un nida'i ne. To shi Annabi babu yanda Allah ya kira shi da ya'un nida'i ya ce ya Muhammad, babu, duk Qur'ani gaba ɗaya babu gaba ɗaya. Sai dai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, ya ayyuhar rasulu la yuhzinuka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyu. Sai dai kaji Allah yana kiransa da wakilan suna, amma ya Muhammad kan babu yanda Allah ya kira Annabi da ya Muhammad. Sai dai Allah Ubangiji ya kawo sunan Annabi saboda babban al'amari. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi, Muhammadun Rasulullah. Nan za a tabbatar da shahada ne. Allah yana ce ko kowa ma bai yarda shi Rasulullahi bane, to ni da na halicce shi ni na ce shi Rasulullahi ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa kataman nabiyyin. Shi fa ana tabbatarwa manzon Allah ne, cikamakin annabawa ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a Wa sayajzi Allahu shakirin. To a gurare huɗu ne duk Qur'ani Allah ya ambaci sunan annabi, amma baya ga gurare huɗu babu yanda Allah ya ambaci sunan annabi da Muhammad, sai dai kawai a wakilin suna da kuma alkunya da kuma wasu laƙabi haka na girmamawa da sauransu. Nan lokacin ma a kira shi da Yasin, wani lokaci a kira shi da wan najmi iza hawa, wani lokaci dai duka. Allah ya kara ma annabi wasila da fadila. Annabi ya ce inna li asma'an, ina da sunaye. Ana Muhammad, ni ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Ahmad, ni ne Ahmad. Ana almahi, ni ne mai shafe kafirci. Alladhi yamhu Allahu biyal kufra, wanda Allah yake shafe kafirci da ni. Ana alhashir, ni ne Hashir. Alladhi yuhsharu nasu ala qadami, wanda za a tayar da mutane karkashina. Muhammadu Hashiru. Ma'anan Hashir shine ranan alkiyama duk wanda da su taso a farfajiyan kiyama da su taso ne wato ƙarƙashin Annabi Muhammad. Annabi shi zai fara tashi ranar alkiyama. Israfilu yana busa ƙaho, annabi zai tashi ya tsaya, kowa yana kwance, mutane suna kwance. A taita nasu fauda la yahimu bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami. Duka kowa yana kwance ne, annabi shi zai tsaya yana ganin kowa. Sannan sai mutane su fara tashi. Shi yasa ya ce wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala faqr, ni ne wanda kasa za ta fara kecewa na fito, ba ina alfahari ba ne. To shine Hashir, wanda mutane duk da a tashe su ne a ƙarƙashin sa, a ƙarƙashin tutansa. Adamu wa man dunahu ta liwa'i yawmal qiyama. Da annabi Adam da wanda ba shi ba duka suna ƙarƙashin tutana ne ranar alkiyama. To wannan shine. Sannan ya ce wa anal aqib, ni ne aqib. Ma'anan aqib shine annabi shine wanda ya zo a ƙarshe, khataman nabi'in wa imamul mursalin, shine cikamakin annabawa ga baki ɗayansu. Saboda haka al'aqibu shine wanda ya zo a ƙarshe. To za mu duba mu ga shi kansa zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe wani babban abu ne wanda wato zuciyar muminai ya kamata ta ɗimauta a kai, sabila da zaɓin Allah da kuma girmama wanda Allah ya yi masa. Kuma idan muka duba a ƙa'ida na protocols, babba ba shi yake zuwa a farko ba, babba yana zuwa ne a ƙarshe sanda kowa ya gama shiga. Don ko jirgi za ka shiga, gwamna in ya shiga jirgi to babu wani wanda ya isa shigo bayan gwamna, kuma an riga an gama, sai dai ka haƙura ranar ka yi missing flight kawai, ka rasa wannan jirgin. Ko gurin taro ne, in gwamna ya riga ya shiga ya hau wajen zamansa, to babu wani wanda za a buɗa masa a ce shi kuma ya hauro. Kowa zai je ne, shine ake jira daga ƙarshe. To shi Annabi Muhammadu ya zo daga ƙarshe saboda falalansa. Wa qaddamat ka jami'ul anbiya'i biha war rusulu taqdima makhdumin ala khadami kai ma tafuza bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirran ayya muktatami. Ya zo a ƙarshe isharatan ila fadlihi, sabila da falalan da yake da shi sallallahu alaihi wasallam. Dan ƙa'ida duk mutum mai falala to akan jinkirtar da zuwansa sai kowa ya zo, sai shi kuma ya bayyana. To manzon Allah ya zo a ƙarshe sabila da falalansa, amma kuma shine a farko wajen halitta. Shi Allah ya fara halitta, sai ya zamanto shine kuma ƙarshe wajen turowa. Na'am. حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا النضر بن شميل أنبأنا حماد بن سلمة عن عاصم عن رز عن حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه. Wannan Ishaq ibn Mansur ya ba mu labari daga Nadr ibn Shumail, Hammad ibn Salama ya ba mu labari daga Asim, daga Huzaifa ibn al-Yaman da irin wannan ma'anan na wannan hadisi. Hakaza qala Hammad ibn Salama an Asim an Huzaifa ibn al-Yaman. Haka Hammad ibn Salama ya faɗa daga Asim da Huzaifa ibn al-Yaman.
Babu ma ja'a fi sinni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan babin zai mana bayani akan sinnu Rasulillah, shekarun manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a garin Makka, sai da ya shekara 53 a garin Makka, sannan ya yi hijira ya koma Madina, ya shekara 10 a Madina. Idan ka haɗa shekara 63 kenan. Ya shekara 40 kafin a turo masa da annabta ko a turo masa da risala. Shi annabta kan annabi, shi annabi ne tuntuni, tun kafin a halicci duniya shi annabi ne. Kuntu nabiyyan wa Adamu munjadilun fi tinatihi wa sa'ukhbirukum bi awwali amri ana da'awatu abi Ibrahim wa busharatu akhi Isa. Annabi ya ce ni annabi ne tun kafin ma a halicci annabi Adam, tun annabi Adam yana tabo. Kuma zan ba ku labarin farkon al'amari na ni ne addu'an da Annabi Ibrahim ya yi ta yi, rabbana wa ba'as fihim rasulan, ni ne wannan addu'a. Ni ne busharan annabi Isa da ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ana da'awatu abi Ibrahim wa busharatu akhi Isa. Sannan annabi ya ce ni ne hasken da mahaifiyana ta ga ya fito daga gabanta ya haska katangun Rum da Farisa. Wa ada'at qusuru Qaisara bir Rumi yaraha man daruhu al-batha'u. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi annabi ne tun kafin ma, amma risalansa da turo shi sai da annabi ya shekara 40, sai kuma ya yi shekara 13 yana da'awa a garin Makka, wanda suka yi imani da shi 'yan kaɗan ƙwarai da gaske. Ana tsananin ƙiyayya da gaba da adawa a shekara 10 ɗin nan da manzon Allah yana kira. Daga ƙarshe kuma da ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, abin mamaki a ce mutum ya yi jafa'i wa manzan Allah, amma dabba shi ya san waye manzan Allah. Mutum ya ƙi ya fahimci manzan Allah, ya gagara fahimtar annabi Muhammad, amma dabba albaha'im, in aka ce albahima, dabba wanda ba su da hankali. Abin da ya raba mutum da dabba shine hankali. To dabba da bai da hankali shi ya gane waye manzan Allah. Wai ha qaumin jafau nabiyyan bi ardin alifathu dibabuha wa ziba'u akhrajuhu minha wa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqa'u. Me ya samu mutanen da, wai ha qaumin, kaitan mutanen da jafau nabiyyan, suka yi jafa'i wa annabi Muhammad a ƙasansu, a ƙasan kuma da barewa da damo da dabbobi duk sun san manzan Allah, in sun gaishe gaishe shi suke yi, suna ce assalamu alaika ya Rasulallah. Amma kuma ga mutum nan zuciyarsa ya ƙeƙashe, neman annabi Muhammadu ma yake yi ya kashe manzan Allah. To wannan babin zai mana bayani akan shekarun annabi 63, wanda wannan shekara 63 su ne suke ramzi zuwa ga sunan Ahmadu, ko 53 ne rayuwan shi a garin Makka, shi yake ramzi da Ahmad. In aka ce alifin ɗin nan shine 10 ko? Ha'un ɗin nan shine nawa? 50. Mimun ɗin nan shine 4. Mimun ɗin nan? A'a, mimun go
Mimun 40. 10.
Ahmad. Alifin ɗin nan ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Ha'un ɗin nan nawa? 5 ne.
5.
Mimun ɗin nan nawa? 40 ne. Dalin ɗin nan nawa? 4 ne. Idan ba mu kuskure ba.
Eh, haka ne.
To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 50 ɗin nan shi yake nuni zuwa ga Ahmad. Sannan kuma ya cika aikinsa bayan ya koma garin Madina da wannan shekara 10 da Allah Ubangiji ya bunƙasa musulunci, musulunci ya shiga ko'ina. Kuma kar mu manta, duk cikin annabawan Allah da halittun Allah, da iya annabi Muhammadu ne Allah ya yi rantsuwa da rayuwansa da shekarun da ya yi a duniya, da iya manzan Allah ne. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwanka, rayuwanka a tsakanin Makka da Madina, rayuwanka a tsakanin gida da waje, rayuwanka tsakanin matanka da sahabbanka, rayuwanka tsakanin al'ummanka. To ina rantsuwa da wannan rayuwar naka. Duk halittan Allah babu wanda Allah ya yi rantsuwa da rayuwansa idan ba annabi Muhammad ba. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwanka.
To wannan babin zai mana bayani akan shekarun Annabi Muhammad. Haddasana Ahmad bin Mani, haddasana Rauh bin Ubada, haddasana Zakariya bin Ishaq, haddasana Amr bin Dinar an Ibn Abbas qala makasa an-nabiyyu bi Makkah 13 sana yuha ilayhi wa bil Madinati ashara wa tuwfiya wa huwa ibn 63 sallallahu alaihi wasallam. Ahmad bin Mani ya ba mu labari daga Rauhu ibn Ubada, Zakariya ibn Ishaq ya ba mu labari daga Amr ibn Dinar, daga Abdullah ibn Abbas. Ƙala ya ce, makasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi Makkata 13 sana. Annabi ya zauna a Makka shekara 13, yuha ilaihi, ana masa wahayi. Wa bil Madinati asharan, ya shekara 10 kuma a Madina. Wa tuwuffiya, manzon Allah ya yi wafati, wa huwa ibn 63, yana ɗan shekara 63. Kuma wannan shekaru, cycle ɗin shekaru 63 nan na manzan Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi shekarun duniya gabaki ɗaya. Wannan cycle shekara 63 nan da manzon Allah ya yi a duniya, wallahi shekarun duniya gabaki ɗaya har zuwa abu sakaho ba a yi wasu shekaru kaman wannan shekaru 63 ɗin ba. Ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u tatabaha bikal usuru wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Shi yasa Annabi ya ce khairun nasi qarni ko khairul quruni qarni, fiyayyen jama'a da Allah ya yi sa a doron duniyan nan duka su ne jama'an da suka rayu a shekaran da na zo, a shekara 100 karnin da na zo. Summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo bayansu. Summa allazina yalunahum, sai wanda suka biyo bayansu. To duka shekarun duniya idan an haɗa gaba ɗaya bai kai shekara 63 shekarun da manzon Allah ya yi tsakanin garin Makka da Madina ba. Kuma duk aikin da wani ya yi a duniya, ko shekara nawa ya rayu a duniya, ba ga Annabi Nuhu ba, ba shekara 1000 ya yi babu 50 yana kiran mutane zuwa ga addini ba. Kuma Allah ya ce mana mutane kaɗan ne suka yi imani da shi, wa ma amana ma'ahu illa qalil. To duk wani wanda ya yi shekaru a duniyan nan yana wani aiki, wannan shekara 63 da manzan Allah ya yi, sai da ya yi aikin da duk duniya babu wani mutum da ya taɓa yin irin wannan aiki. Ina ma a ce mutum a zamanin manzan Allah ya zo. Ko da yake akan yi burin haka, amma kuma wato shi inayan Allah bai barin mutum dan bai zo a zamanin manzan Allah ba. Mutum zai yi buri kan ina ma shi ne sahabiwa ne, a'a ina ma shi ne ma jaki a gidan Annabi, a'a ina ma shi kwano ne da Annabi ya ci abinci a ciki, a'a ina ma kofin ruwan Annabi Muhammadu ne, a'a ina ma kum ne na tace kan manzan Allah. Mutum da ya ta wannan burace-buracen, amma kuma inayan Allah da madadin manzan Allah tana riskan mutum ko da bai zo a zamanin da manzan Allah ya rayu ba. Saboda ai shi wato ka zamo masoyin Annabi inaya ne. Ai akwai wanda sun rayu da annabin ba su so annabin ba, sai kiyayya, zuciyansu ya cika da gaban manzan Allah, kuma sun ga manzan Allah amma kuma ba hakikanin manzan Allah ba, su ga manzan Allah ba. Dan babu wani idan da zai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai jawo zuwa ga manzan Allah ba. Ayyumkinu wallahu aqlun salimun wa ma'rifatun yaraka wala yaqumu. Ba zai yiwu a ce mutum da lafiyansa a tunani, kuma mutum ne shi mai lafiyayyen tunani da lafiyayyen zuciya, a ce ya ga manzan Allah bai yi imani da manzan Allah ba. To shekara 63 manzan Allah ya yi, 13 ana yi masa wahayi, 10 kuma yana Madina ana masa wahayi a Makka, 10 kuma ya karasa a Madina. Ya yi wafati yana da shekara 63, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna tawassuli da shekarun da Annabi ya yi a duniyan nan, da shekarun da Annabi ya yi a garin Makka da Madina, da rayuwar manzan Allah. Allah Ubangiji ya kula da mu, ya saka mu cikin ahlul inaya. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي إسحاق عن عامر بن سعيد هو عن عامر بن سعد عن جرير عن معاوية أنه سمعه يخطب قال مات رسول الله وهو ابن 63 وأبو بكر وعمر وأنا ابن 63.
Muhammad bin Bashar ya ba mu labari, Muhammad bin Ja'far ya ba mu labari daga Shu'ba, daga Abu Ishaq, daga Amir ibn Sa'ad, daga Jarir, daga Muawiya, annahu sami'ahu yakhtub, ya ji shi yana huduba. Wato shi Jarir ya ji Muawiya yana hutuba. Ƙala, sai ke faɗi a cikin huduban: mata Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, wa huwa ibn 63, yana shekara 63, wa Abubakar wa Umar, da Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar. Wa ana ibnu 63, ni ma kuma a lokacin ina ɗan shekara 63. Abin da yake nufi shine manzon Allah ya rasu yana shekara 63, Sayyidina Abubakar ma ya rasu yana da shekara 62, a wani kaulin aka ce 63 shi ma. Saboda shi Sayyidina Abubakar annabi a shekarun duniya, a shekarun duniya, dan kun san idan ana magana da manzon Allah sai da taka tsantsan. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas an taba tambayarsa, aka ce da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne babba? Sai ya ce Annabi ne babba, ni kuma shekaru na sun fi yawa. Annabi ne babba, ma'ana ni aka fara haifa kafinsa, amma kuma shi ne babba. Wannan ladabi ne na magana. To Sayyidina Abubakar shi lokacin da ya wafati shi ma yana da shekara 63, sabila da tsakaninsu da manzon Allah shekara 2 ne. Sayyidina Umar ma haka. Sai ya ce ni ma ina tsammanin zan rasu ina wannan shekarun, shekara 63. A Muawiya kenan Ibnu Abi Sufyan. To kun ga a nan za mu ɗauki darasi da yawa. Albarkar rayuwa ba yana cikin shekaru ne da yawa ba. Albarkar rayuwa yana cikin kulawan da Allah Ubangiji ya baka da kuma kulawan da ka yi ma Allah. Sabila da abu biyu ne, tabadul ake yi ƙarfin duka guda biyu. Ka kula da Allah, Allah sai ya kula da kai. To Allah Ubangiji idan ya tarfa ma shekarunka albarka, za ka ga ko baka yi shekaru da yawa ba a duniya, Allah Ubangiji ya lamunce maka. Da ka ga akwai manya-manyan malamai da ba su shekaru da yawa ba a duniya, irin su Imamun Nawawi ɗin nan, ba su shige shekara 30 da wani abu ba. Irin su Ibn Rushd ba su shige shekara 30 da wani, ba su ma kai 30 ba wasu daga cikinsu. Amma Allah ya zuba albarka a cikin rayuwa. To Allah in ya zuba albarka a cikin rayuwar mutum, rayuwan za a ga yayi kyau ta yadda wasu ko sun shekaru da yawa ba za su cimma irin abin da mutum ya cimma ba. Saboda haka ko da yaushe mutum yana ƙoƙarin yadda zai amfana da lokacinsa wajen yayi aikin da Allah Ubangiji yake so. Idan Allah Ubangiji ya yarda da kai, ya karɓi aikinka, idan Allah ya baka aiki a majalisarsa, Allah ya yarda ka masa aiki, to shi kenan babu wani abu. Shi kenan Allah zai zuba albarka ma rayuwanka, Allah Ubangiji zai zuba haske cikin rayuwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iza ahabba Allahu abdan nada Jibril. Idan Allah yana son bawa sai ya kira Jibril ya ce, ina kake Jibril? Ina son ka yi shela cikin mala'iku, ka ce bawa na wane dan wane dan wane na so shi, su so shi. Shikenan sai mala'ika Jibril ya yi shela a sama, Allah ya ce yana son bawansa wane. Shikenan sai mala'iku su so shi. Daga nan sai a yi shela a duniya, sai mumine su kama sansa, sai kaga Allah ya ba shi ƙabuli, zuciya yana sansa, mutane suna nemansa, mutane in sun gan shi suna tunawa da Allah, suna tunawa da manzan Allah, mutane in sun gan shi suna samun nutsuwan zuciya. Shine hadisin manzan Allah da ya ce, inna lillahi ibadun iza ru'u zukirallah. Allah yana da bayin da idan an gansu ana tunawa da Allah. Inna lillahi ibadan iza ru'u man iza ru'u zikrallah, in an gansu ana tunawa da Allah.
Allah yana da bayi mafatiha lil khairi wa maghaliqa lil sharri, wanda suke buɗe alkhairi suke kulla sharri. Saboda haka akwai wani abu guda ɗaya da zan faɗa mana a wannan gaba. Shi Allah so yake yi yaga ka ɗauki komai naka ka bashi, ka miƙa masa, ka sallama masa. Idan ka miƙa masa ka sallama masa, to shi kuma Allah Ubangiji zai lamunce maka duk abin da wani yake nema yake shan wahala a kansa. Misali, mu ɗauki misali cikin wannan ayan da Allah ya ce wa ma tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Tambayansa Allah ya ce, me a hannunka Musa? Ya ce sandana ne. Me kake yi da shi? Ai ya Allah, wannan sandana ne da nake dogara da shi, wannan sandana ne da nake kaɗa dabbobina da shi, wannan ina yin wasu abubuwa ma daban-daban, sandan yana min amfani. Qala alqiha ya Musa. Allah sai ce jefar da ita. Fa alqaha, sai ya jefar da sandan. Fa iza hiya hayyatun tas'a, sai sanda ta zama maciji. To yanzu misali bil muqabil, wannan duniyan da abun duniyan da sauransu da kake ɓoyewa kana tarawa kana abun nan ɗinsu, idan da Allah zai ce jefar, ka jefar, sai a nuna maka haƙiƙanin duniyan, zaka ga abun tsoro ne, cutar da kai za ta yi. Kamar yadda Annabi Musa da ya jefar da sandansa sai sandan ta zama maciji, da aka ce ya ɗauka kuma sai ya zama abun tsoro kuma. Ƙala khuzaha, Allah ya ce ɗauka, ya juya zai gudu, Allah ya ce a'a, juyo ka ɗauka, wala takhaf sanu'iduha sirataha al'ula, za mu dawo da ita yadda take. To abin da za mu ɗauka a nan shine, idan ka bar abu saboda Allah, ka ajiye abu saboda Allah, to Allah sai ya dawo da abin, abin yana amfanar da kai. Lokacin da ka riƙe abin, ka riƙe ne da kanka, anta akhizun bihi li nafsika, ka riƙe abin ne dan kanka. To shikenan, idan da akwai cuta a ciki sai cutarsa ya cutar da kai, ya halakar da kai. Amma idan ka jefar, sai kuma Allah ya ce maka ɗauka, ka ɗauka, to anta akizuhu bi rabbika, ka ɗauke shi ne da Ubangijinka. To wannan ɗaukan da ka yin kuma ko menene shi ba zai iya cutar da kai ba. To da ka jefar da duniya har Allah ya yarda da kai ya ce to juyo ka ɗauka, to idan ka ɗauka babu abin da zai cutar da kai daga sharrinta. Amma idan ka riƙe duniya, ka ƙanƙama duniya, kana jin daɗinta, Allah ya ce bayar ka ƙi bayarwa, Allah ya ce ka haƙura ka ƙi haƙura, to wannan duniyan sai ta zamo maka dafi wanda za ta halakar da kai gabaki ɗaya. Saboda haka duk abin da ka ɗauka ka bayar ma Allah, kar ka zaci Allah zai riƙe ni ko Allah yana so ne ko zai yi amfani da shi ne. A'a, Allah zai dawo maka da shi lokacin da ya amince maka. In kuma ya amince maka, ya lamunce maka, magana ya ƙare. Don haka Annabi Musa da ya ɗauki sanda, sanda sai ta zamo sandanta. Sannan kuma sai aka bayar da wani karama ma wannan sandan da za ta iya zamowa maciji, ta halakar da abokan gaba, ta halakar da makiya, ta zamanto babban aya daga cikin ayoyin Allah. To shine wanda ya tsaya ga Allah subhanahu wata'ala, zaka ga Allah Ubangiji ya saka ma rayuwansa albarka, ya saka ma rayuwansa haske, ya saka ma duk magabatan nan da kuka ga, wato Allah Ubangiji ya lamunce musu abubuwa na duniya, magabatan kirki, wallahi ba duniya suka saka a gabansu ba, ba duniya suka saka a ransu ba. Da duniya suka saka a ransu da ba su samu ba. Idan ma kuma sun samu, da yanzu ambatansu ya shige, sabila da duniya tenuwa tenuwa ne, wata rana wane ne, wata rana wane ne, wata rana wane ne. Amma za ka ga manya-manyan magabatanmu suna nan, ba su nan, duniyan da su ake yi. Shehu Ibrahim yana cewa kulli mulukil ardi namat uyunuhum fa hadhaka mulkun la yuba'u bi dirham. Shi abin da ya shafi mulkin Allah ba da kuɗi ake sai da shi ba. Na'am, da sauran lokaci ne. Haddasana Husain ibn Mahdi. Na'am.
Minti 1 ne ya rage, amma ba lokacin la'asar ɗin.
حدثنا حسين بن مهدي البصري حدثنا عبد الرزاق عن ابن جريج عن الزهري عن عروة عن عائشة أن النبي مات وهو ابن 63. حسين ابن مهدي يا بام لاباري البصري، عبد الرزاق ابن جريج دقا ابن جريج دقا زهري دقا عروة دقا عائشة تاتي مات وهو ابن 63. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah yana shekara 63.
To idan aka ce manzan Allah, in aka ce mata, manzan Allah ya mutu, na'am, almautu haqqun, mutuwa gaskiya ne. Kuma Allah ne ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lallai kai ɗin nan zaka koma zuwa ga Allah, su ma kuma masu gaba da kai din kowa ma zai mutu ya koma zuwa ga Allah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, ya koma zuwa ga Allah. Amma wani irin mutuwa? Shin mutuwa ne irin na kowa da kowa? Ba irinsa ba ne. Wafatin manzan Allah gaiba ne daga wani alami zuwa wani alami, amma manzan Allah yana cikin al'umman nan, yana ganin abin da ke faruwa cikin al'umman nan. A wani hadisi ma manzan Allah ya ce ana akramu ala rabbi min an yatrukani fi qabri ba'da salasin. Na matsayi na a gurin Allah ya wuce Allah ya bar ni a kabari bayan kwana 3. Annabawa ba su kai kwana 40 a kabarinsu, Allah Ubangiji yake ɗauke su, yake tada su. Ga Annabi Musa nan alaihi salam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gan shi a saniya da raƙuminsa, raƙumin ma mai akalan kaba, yana tawafi zai fuskanci Ka'aba, labbaik Allahumma labbaik, da su Annabi Ilyas. Duk annabawa ba su shige kwana, ba su kai kwana 40, haka hadisi ya tabbatar. Allah zai tayar da su. Saboda wato shi mutuwan ba wai karewa ba ne, a'a, an tashi ne daga aiki zuwa wani matsayi, za a koma aiki zuwa wani matsayi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ladabi da aka ji malamanmu ba su cewa ya mutu, sai su ce ya yi wafati. Sabila da kalman mutuwan kalma ne gama gari da ake iya danganawa ma kowa da kowa. To shi kuma manzon Allah ba gama gari ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a ce a'a, manzon Allah ya yi wafati, a'a, manzon Allah ya tafi rafiqul a'la, a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faku da sauransu.
Na'am.
Amma mu yaqinin mu da itikadin mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, kabarin shi yana Madina, amma kuma yana nan cikin al'ummansa. Wa alamu anna fikum rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, kuma Allah Ubangiji yana nuna masa duk wanda ya yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya yi sallama ma annabi, za a tashi annabi a ce wane ya maka sallama, annabi sai ya amsa ya ce wane ne dan wane dan wane. Haka to so nawa ake yi wa annabi sallama? Za ka ga ba adadi. Duk wani sakan, duk minti sai an masa sallama, duk minti, duk sakan sai an masa sallama. To kaga ashe wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗake kenan, ba yana abin nan ba ne. Ko da yaushe kawai yana raye ne, sabila da yawan sallallamin da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا أحمد بن مني ويعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل بن أوليا عن خالد الحذاء أنبأنا عمار مولى بني هاشم قال سمعت ابن عباس يقول توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 65. دقا محمد بن بشار دقا أبان دقا محمد بن بشار دقا أحمد بن مني يعقوب ابن إبراهيم سنشي إسماعيل بن أوليا يا بامو لاباري دقا خالد الحذاء عمار مولى بني هاشم يا بامو لاباري يتي سمعت ابن عباس ناجي عبد الله بن عباس يقول يناتي توفي رسول الله وهو ابن 65، مزان الله يا وفاتي yana da shekara 65.
Sallallahu alaihi wasallam.
حدثنا محمد بن بشار ومحمد ابن أبان قال حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي عن قتادة عن الحسن عن دغفل بن حنظلة قال أبو عيسى ودغفل بن حنظلة لا نعرف له سماعا من النبي صلى الله عليه وسلم، سماعا من النبي صلى الله عليه وسلم، وكان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم رجلا، وكان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم رجلا. Wannan ya ce Muhammad bin Bashar ya ba mu labari daga Aban, sun ce Mu'azu bin Hisham ya ba da labari daga wato Al-Hassan Daga Dagfal ibn Hanzala, manzan Allah kubida, an ɗauki ran manzan Allah wa huwa ibn 65, yana da shekara 65. Kun ji mun samu wasu ruwayoyi guda biyu da suke nuna mana wafatin manzan Allah a tsakanin shekara 65. Aka ce bayan manzan Allah ya yi wafati, sahabban manzan Allah sun dawo, sai da tuna Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ina tsammanin a wannan watan ne ma aka haifi sai da tuna Fatima. Wannan watan yana da kwana 20 aka haifi sai da tuna Fatima yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkar Sayyidatuna Fatima. Aka ce Sayyidatuna Fatima ta zo tana kuka, tana ce: "Ayatibu lakum an tahussu turaba ala wajhi Rasulillah? Yanzu yaya kuka ji, za kun iya ɗiban ƙasa da hannunku kuna zubawa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ranku yaya kuke ji, za ku iya ɗiban ƙasa ku zuba wa fiskan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama?" Ma'ana tana hali. Shi yasa aka ce ai wata 3 ta yi ko wata 6 bayan manzan Allah, sabida nauyin damuwa. Dama kuma manzon Allah ya bata labari, lokacin da ya bata labarin cewa ita zai yi wafati, yana dab da yin wafati, sai ta kama kuka. Sai manzon Allah ya ce: "Ke za ki fara biyo ni a iyalaina?" Sai ta yi murmushi. To wannan manzan Allah da ya yi wafati, ita ce farkon wanda ta bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce farko. Ta shiga damuwa ƙwarai ƙwarai wanda ba dai misaltu ba, sabila da dama da ita da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kaman kusan wato wajen sifa da kamanni kaman abu ƙwaya ɗaya ne, kaman abu ƙwaya ɗaya ne. Dan aka ce daga cikin karamomin Sayyidatuna Fatima, lokacin wafatinta ita da kanta ta yi makanta wanka, ita da kanta ta ɗauko tufafi ta rufe jikinta, kuma ta ce: "Ni na yi ne don kada ma wani ya zo ya buɗe jikina." Sannan ta fuskanci alƙibla, ta ce wa mijinta: "Na riga na yi wanka, kar wani ya zo ya buɗe jikina da sunan za a mun wanka, babu maganan wanka." Kuma ita ce farkon wanda aka fara ɗaukanta a makara, sabila da kar a taɓa jikinta, sai aka yi makara domin ɗaukanta, Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Kuma da yawa dai an ce sallah ma, wato kabarinta ma specific yadda kabarin yake ba a sani ba. Wasu sun ce yana cikin kabarin da yana Madina, amma wasu sun ce yana cikin Baki'a, wasu kuma sun ce yana nan tsakanin rahaban masallaci, wasu ma sun ce ma a ɗakinta a nan Sayyiduna Ali ya yi mata makwanci, ya yi mata kabari, gwargwadon dai maganganu da suka zo mabambanta. Amma dai ruwayoyi sun nuna babu wani specific guri da nan ne kai tsaye za a ce ga kabarin Sayyidatuna Fatimatu Zahra nan bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. To za mu tsaya a nan, kuma ina kira musamman a wannan watan a yawaita amfani da wannan watan, yana cikin watanni masu darajan gaske saboda aihuwan Sayyidatuna Fatima a cikin wannan watan. To muna iya ƙoƙarinmu wajen yin addu'o'i da yin hadiya na salati, ka ce ka yi salati kaza hadiya zuwa ga ruhin Sayyidatuna Fatima, saboda matsayin Sayyidatuna Fatima babba ne sosai, babba ne da ya shige iyaka. Bayan manzan Allah babu wanda ya kai Sayyidatuna Fatima daraja alal itlaq, babu. Bayan manzan Allah ba wani halittan da ya kai Sayyidatuna Fatima daraja. Sai dai a gurin Ahlus sunnati wal jama'a, wato akwai wanda suna fifita Sayyidatuna Fatima har akan annabawa ma, amma kuma aqidan Ahlus sunnati wal jama'a ba haka ba ne. Sayyidatuna Fatima ta fifici halittu gaba ɗaya, amma banda annabawa, saboda annabawa suna da wani matsayi wanda Allah yake ɓance su da shi na khususiyya, kasancewarsu su annabawa ne. Amma kaman Sayyidatuna, kaman Imamu Malik me ya ce? Imamu Malik ya ce ba zan fifita wani mutum akan tsokan jikin manzan Allah ba. La ufaddilu ala bada'ati rasulillahi ahadan, ba wani halittar da zan fifita shi akan tsokan jikin manzan Allah, wanda annabi da kansa ya ce Fadimatu bada'atun minni yuribuni ma rabaha wa yu'zini ma adaha. Yankin jikina ne, duk abin da ya taba ta ya taba ni kai tsaye, direct, no indirect, kai tsaye. Idan abu ya taba Sayyidatuna Fadima, ni ya taba, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dan haka Imam Malik ya ce ban ga wani mutum da zan fifita shi akan tsokan jikin Annabi Muhammadu ba. Dan haka duk tafi mata fifiko da falala, duk da a ruwayoyi akwai wanda suka ce wanda tafi Khadija ne, wanda tafi wane ne, Maryamul Azra ne, mahaifiyan Annabi Isa. Amma idan ka duba ka ga sunan Sayyidatuna Fadima, yar manzan Allah, wanda Annabi ya haife ta take kama da shi kaman su ɗaya, sannan kuma ta aifa ma Annabi jikoki, ita ta rayu cikin 'ya'yansa ta aifa masa jikoki, to kai ma ka san wannan matsayin na daban ne. Ranar alkiyama an ce in da ta shige za a ce kowa ya sunkuya, za a ce ku sunkuyar da kanku, 'yar manzan Allah za ta shige. Haka za a sunkuyar da kai. Sai da tana Fadima ta zo ta shige da ita da zuganta. Kuma idan ta shige da ita da zuganta ba za ta dire a ko'ina ba sai a jikin tafkin Alkausara. Ba wani wanda zai sha tafkin Alkausara a zuciyarsa akwai kiyayyansu, babu shi. Duk wanda kaga ya sha tafkin Alkausara to masoyinsu ne, sabila da tafkin Alkausara wani abu ne da ya keɓanci iyalan manzan Allah da su suke, wato Annabi ne da iyalansa a jikin tafkin Alkausara. In ka zo in ka cuce su, in sai a ce wa manzan Allah sun canja a bayanka. A wani ruwayan irtaddu ba a daka, sun yi ridda a bayanka. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya saka mu cikin masoyan Sayyidatuna Fadima, kuma waɗanda suke wala'i ma Sayyidatuna Fadima wala'in gaske da Sayyidatuna Fadima da 'ya'yanta. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana soyayya da kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba tare da mun gan shi ba, ya Allah Ubangiji kar ka haramta mana ganinsa. Ya Allah, ka jiyar da mu daɗi da bin tafarkinsa har zuwa ranar alkiyama, albarkar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Anan da mu tsaya. اللهم فصل وسلم وبارك على طلعة الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. صلاة تعرفنا بها إياه. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.